To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda muke kawo muku wannan shiri inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum danganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri gyara kayanka wanda baya taɓa zama sauke maraba, shiri bulali kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki Allah ka kore mana, Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatanmu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwar nan da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira. Allah ka raba mu da yaya zami, ka kuma ba mu yadda zami. To masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Asma'un Kano da Jigawa tare da abokin tiritiri a hannu guda, Dogo Jain na Maryam.
Musan kowa kin wanda ya rasa. Eh? Aliyu Wali 24.
Malamin tarbiyya ka ji ba Saukowa wanda ya rasa.
Tarbiyya.
Eh to ai yana tallan kansa ne ai, sai da ke ba uzuri ba yadda kika iya ai.
A'a a'a, to ai kaka ai cikin gida za a yi.
Cikin gida za a yi da kai.
Eh, ga Maryam ga Dogo.
Ga Maryam ba.
Eh, ga Maryam.
Bara kuma buɗu abun Maryam Zango su ma gane wace ce ko?
Eh, a ta ce ita gaskiya jikan alfakari wallahi.
Eh, da Super Jai. Wa?
Haka ta ce ga Bodyguard ɗin bai ta shi ya mata.
Bodyguard ɗin? Saboda ta gashi da kwanji.
Kai, to Allah ya sa mu dace. Masu sauraro, kamar yadda aka sani a cikin shirin wannan rayuwa har yau muna magana ne akan abin da ya shafi riƙon amana da waɗanda suke cin amana, wanda wannan batun da muke ta tattauna mutane da yawa sun yunƙuro ana ta bayani. Kuma mun yi magana rabe-raben cin amana, akwai cin amana tsakanin miji da mata, akwai cin amanar hukuma, a ce misali kamar a baka haƙƙin mutane ka danne, ko a baka mulki shi ma ka danne, ko a baka wani abin da zaka raba mutane ka danne, wanda mun gani a watan Ramadana da ya gabata wasu daga cikin abubuwan da suka yi wanda bai dace ba, da kuma cin amanar makota. Duk irin waɗannan abubuwa da suke faruwa wanda muka yi ta bayani, muke ta magana cewa duk mutumin da ya baka amana ka yi ƙoƙarin ganin ka riƙe mishi amana. Kuma mun yi magana, akwai bawan Allah da ya kira mu, shi ma yana harkar sai da motoci jiya, yake gaya ya ce wallahi har yanzu akwai asarar da ya tafka sanadiyar rashin riƙon amana da aka yi masa. Ya ce kuma shi abin da ya bashi mamaki sirikinsa ne. Ya ce matarsa ce ta yi masa magana cewa don Allah ga ƙaninta yana zaune baya aiki kaza kaza kaza, kuma yana so ya dan shiga rayuwa mara kyau. Sai ya ga to bari ya ɗauko shi. Wallahi da ya ɗauko shi, abin da zai baka mamaki, ya hasa shi a harkar motar na ake dan zuwa su kwatana da su waye, ana da kawo motoci da waye.
Shi jira shi da
Ƙarshe wallahi ya ce har yanzu miliyoyin kuɗi yana bi, kuma harka ce ta sirkantaka.
Kai ga zubewar mutunci a ciki.
Ga zube mutunci. Shi ƙarshen ma da aka je aka bibi yadda abin yake, shi baban matar shine mai almandahana, shi yasa yaron yake abubuwa. Da aka bincika kuɗin sai aka ga sirkin kuɗin suna gurin sa. Kaga wannan babban cin amana.
Na tashin hankali.
Sannan akwai wata cin amana da ba mu magana ta ba, wanda mata mu ji tsoron Allah tsakanin abokanan zama.
Gaskiya ne.
Ba ma son mu ce kishiyoyi saboda mun cire Zaka ga wata ta shiga tsakiyar, ta shiga jikinki, daga ba ta zo ta haɗa ki da mijinki, har ya kai ka ga aure ya rabu.
abokiyar zama ce, abokiyar zama ce. Gaskiya ne.
Ita tana murna tana jin daɗi, za ta nuna miki ba komai ban, to ta zauna da ke ta ɓata lokaci. To su ma irin waɗannan akwai ire-iren su.
Gaskiya akwai su, akwai su.
To yanzu kaga irin waɗannan cin amana, yanzu ka duba tsakani da Allah, siriki kana auren ɗaya, ka ɗauki ɗanka, a karɓi ɗanka, a koya mai sana'a, A yadda da shi ya a bashi guri ya riƙe.
Ɗaya. Ka zubar da mutunci irin wannan. Amma ya sama da faɗi.
Ya zama a yi sama da faɗi da kuɗaɗe, a zo binciken kuɗaɗe a ga har da kai a ciki. Wannan abun kunya da me kama.
Ba mutum, ba mutum, ba mutum. Wato wannan zancen da kika ɗebo ni ma sai tuno min da wani zance irin wannan. Kin san bayan ire-iren wannan cin amanar, akwai cin amana ta kamar hawa abin hawa ma.
To.
Abin hawa musamman na haya. Akwai mutumin da muka taɓa yin irin wani abu da shi. Muka yi magana ne da shi cewa za ka kai ni guri kaza. Muka tsadance a naira kaza, akan naira 200 zai kai ni. Sai da muka je ya ajiye ni a gurin, sai ke gaya min cewa a mala ai gurin na kama ni ashe ya ma yi nisa, 300 ma zai koma. Kin ga wannan ma a breach of trust ne na amana. Ai kun kulla amana kai da shi, naira kaza za ka kai ni, naira kaza zan baka.
Yarjejeniya.
Amma da aka zo aka yi wannan abu kuma sai ka ce wai a'a, wai ka dora wani abu akai irin wannan.
Na canja ra'ayi.
Shi ma ba daidai ba ne ba. Bara da miki na sirki. Akwai wanda aka shi ma a cikin azumin Ramadanan nan aka yi. Wallahi shi ma sirkin ne aka yi wannan. Bangaren mamaci. Ke yarinyar matar shi don sirikin, kika zo kika same shi da Allah da Annabi akwai kuɗi da kike so ya ranta, da Allah za a ranta mahaifiyarki. Tana ɗan neman wasu kuɗi za ta yi wani abu da su. Shi mijin sai ke cewa wallahi ba ni da shi. Sai take ce masa wai ya je ya ranto. Wai ya je ya ranto. Sai da shi ba inda zai je ya ranto. To akwai irin mutanen nan masu ba da bashi a unguwa, irin ka zo ka ba da bashi, za su kono ne za a ɗauki kuɗi a baka, amma sai an ɗora ma kuɗin ruwa akai, an ɗora wannan abun.
Na gane.
Sai yarinyar ta bujiro da wannan abun, sai suka tafi suka je gurin wannan mai ba da bashin. Sai suka yi amfani da sunan mijin yarinyar, tunda da ita aka zo, wai ya ba da bashin. Da ya tashi labari ya zagayo masa, kai gashi can fa an je ana amfani da sunanka an ce wai a ba da bashi a kanka. Sai to billahi allazi la ilaha illa huwa, shi bai sani ba, kuma kar ya sake ya ɗauki sile 5 ɗin sai baya. Da ya dawo yake wannan yarinya faɗa, wai sai take cewa wai ai da masani babansu ne zai biya kuɗin ma idan an karɓa ɗin daga baya. Ashe shi ma baban su yarinya bai san ma da wannan lissafin ba.
Shi ma bai sani ba. Subhanallah.
An kulla wata cin amana.
Dan Allah kallo ta cin amana irin wannan. Kaga ai ba daidai ba ne irin wannan abubuwan a rayuwa. Ya za a yi? Dama addini ya riga ya gaya mana ana jarraba mutum da abu guda biyu, da kuɗi da mace. Idan ka tsallake wa'annan abubuwan guda biyu, to babu wani abu a duniya da zai halakar da kai.
To kuma yawa tsallakewa.
Da kuɗi, a jarraba ka da kuɗi da kuma mace, amana su.
Saboda wasu ai neman neman mutumin da zai gaji ya ce maka a bashi kuɗin ko na marayu ne ma, a bashi kuɗin ko na waye, shi ya ci, so yake ma ya ci amana.
Wallahi in ka tsallake ba masifar da za ta faru da Ko na marayu. Ko kuɗin likkafani ne.
Mutanen da kansu ma so suke su ci amana. Da kai maganar likafani, so nawa wasu masallatan ga sanin za a ɗauki irin kayayyakin irin su likafanin a kai a ce musu gashi, a ce idan an yi mutuwa a bayar, amma idan an tashi an yi mutuwa sai ka dan ba da dan wani abu.
Ƙwarai da gaske. Wallahi sai ka bayar.
Ai ka ci amana wanda ya kawo maka.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Ka gane harkokin da na cin amana ga sunan da yawa. Wanda mutane gani suke ba kowa ba ne, kuma abubuwa ne waɗanda idan har muka ɗauke su muka ci gaba da tafiyar da rayuwar mu aka, wallahi ba za mu ji daɗi ba.
Nisa.
Duk wannan sukurkucewar da aka yi da abubuwa duk yana kawo.
Ƙwarai kuwa. A yanzu idan kika juya mu tafi mu ɗauko wani abu guda ɗaya, akwai wani gwamna da aka yi irin wannan abin da shi, aka ba da wasu irin abubuwa na tallafi da za a yi na al'umma da za a yi. Kin gani bidiyo ya zazzaga, da kansa yake buɗe baki yake cewa mu mun fitar da kuɗi, mun ce a yi kaza, mun bawa masu kaza ɗin, mun ɗora su akai, da waɗanda aka bawa aka ɗora su akai, da waɗanda za su samu abin da za a wadata al'umma gaba ɗaya, an haɗa an ci amana. Ya ce ni na rasa to wa zan yadda da shi, wa zan wa amanan nan ne. Kuma mutum fa yadda yi da kai, ƙauna ce da yadda zai san ɗauki amana ta in baka.
Yanzu ba akwai a azumin nan da aka yi ba, na ma yi faɗan nan na ƙara faɗe, ko sai ake yi da su fanke da su waye da abubuwan da ake yi Na abinci ake yi,
Na abinci ba?
Na abinci.
amma yanzu ta kai ta kawo na taimaka, amma ta kai ta ka san da sai a zo a jibge maka buhu ya fi buhu 20 ko 30 idan kana abincin wannan
Ba na biki ba, na taimakawa mutane.
Sadaka.
Na sadaka. Amma yanzu wallahi ba sa iya bayarwa. Sai dai a auna maka iya abin da za ka yi amfani da shi, a auna maka a je a yi na ranar da za a yi gobe a ƙara dawa.
Ba sa iya yi. Kwano ɗaya, kwano biyu.
Me yasa aka daina ka? Saboda ba a yarda da kai ba, babu amana.
To wallahi To wallahi kin ƙara dawo da ni.
A ce har mun kai wannan gabar.
Wallahi wani mutum abin da yake kenan, shi duk juma'a sai an yi wake da shinkafa ya ba da sadaka. Matansa guda biyu. Wallahi al'azim sai ya zo sai yake ganin cewa abincin nan fa da ake raba, ya tabbatar da cewa adadin fa da ake bayarwa ya ce a dinga yi ba fa a yin sa.
Kin san ƙarshe me ya faru? Wai ashe matan nan a cikin su duk ran da girkin wancan ne ya faɗo a ranar, kin san wa ashe raba shi gida biyu suke yi, sai su yi rabi, sai su ɗauki rabi, sai su je sai su sayar shi. Ka ji fa giant fa. Ƙarshe ka san mutumin nan me kwano nawa ake yi ne kullum duk juma'a ne? Kwano biyu ne. Wallahi tallahi ƙarshe abin da ya musu, da ya siyo wakensa da shinkafar, sai ya zo sai ya ajiye su, sai ya zauna da kansa zai dinga aunawa yana kullawa a leda. Nan shinkafa kwano ɗaya, shi ma can rabin kwano, haka zai kulla su a leda, ya buɗe sto sa.
Sun sa shi ƙididdiga ba shi.
Juma'a idan safiya ta yi sai ɗauko ledar sai bayar. Wannan wata irin matan kama da rashin amana.
Sun sa shi ya zama
Wato Aliyu Wali, in aka yi maganar cin amana gabaki ɗaya ta ko ta wani fanni, wallahi duk wani ci gaba da kake ji da gani a ƙasar nan baki ɗaya ta ko ta ina, wato cin amana shine abin da ya kawo rashin ci gaba a ko ina, kowane fanni, kowane ɓangare. In dai kaga ba a ci gaba ba a duniya, to ci amana ne. Kaga idan kaga an samu matsala a ƙasa tsakanin gwamna da 'yan ƙasa, to Tsakanin gwamnati da 'yan jiha, to matsalar da aka samu
'Yan jiha. Wallahi mu ji ci gaba dambu.
Cin amana ne. Akwai cin amana wanda yake na tsakanin iyaye ne da 'ya'ya. Akwai cin amana wanda yake na tsakanin Shine ai nake gaya maka, kowanne ɓangare ne wanda yake mai zaman kansa.
Ai rabe-raben su kake bayarwa. Gaskiya ne.
To yanzu misali idan ka ɗauki ɓangare tsakanin cin amana na tsakanin gwamnati, ko in ce shugabanni, kowanne irin shugaba da kuma waɗanda ake shugabanta, za ka ga ta ko ta ina abubuwan ne, saboda amana ne. Daga sanda mutum ya zo ya zaɓe ka ko kuma aka kaɗa ƙuri'a aka zaɓe ka, daga nan ya riga ya ɗauki amana ya danƙa maka, kamar da ake faɗa ko bai Shi ne nake faɗa.
Mutanen da sun danka masa amana.
In ka ɗauki ƙuri'a,
In aka yi ƙuri'a aka dangwala ma ka hau, to mutane sun danka ma amana.
To shine ai daga sanda na ɗau ƙuri'a ta na dangwala maka, na danƙara maka amana ta.
Eh, haka kana da gaskiya.
To shine magana. To saboda haka a daidai wannan gaba babu abin da zai faru idan ka ci min amana, wanda ya ci Allah sai ya bi min haƙina a matsayina.
Kai ko baka ce Allah ya isa ba, sai Allah ya bi ma da Allah ka san da wannan.
Wannan haka lissafin yake.
Ko ba haka ba ne ba?
Kwarai ma kuwa, saboda harkokin ne sun yi faɗi, kowane ɓangare da ka gani inda za ga an samu rashin ci gaba, to wallahi Allah cin amana ce ta shigo a wannan gurin.
Kwarai da gaske.
Kowane
Ai ba za ka yi lastin ba sai ta ragargaje ka wallahi.
Kwarai da gaske, cin
Baka isa ba.
Ɓangaren ku kuma ɓangaren ku da samartaka.
Soyayya shi ma akwai cin amana a cikin ta gundume me. Na yi magana kwanaki a cikin wannan shirin na sirrin zuciya da muke ɗin nan a magana cin amana na soyayya, mutane har yanzu ba su gane ba. Na rantse da Allah, idan ka ci amana saurayi ko kika ci amana budurwa, kai ta ci amana saurayi ko saurayi ya ci amana budurwa, na rantse da girman Allah ya jira lokacinsa. Zuciyar ɗan adam ka daka, zuciyar ɗan adam ka kuntatawa, babu ciwo a duniya irin ciwon soyayya, babu shi. Idan soyayya ka ta yi daɗi, za ka zo a je ma a raba duniyar kai a baka da wannan soyayya. Idan ta gumbara ta yi ma rashin daɗi, duk duniya kai gwara ma ka haƙura ka koma lahira.
Busa ƙaho.
Wallahi ta abusa ƙoda abin da hannunka sai ka busa shi. Wallahi ka je ka ci gaba da tafiya a soyayyar taka, ko ka haɗu da wata ta ci amanar ka, ko in auren ka ya zo sai an gasa ka kai, Allah ba zai bari ba. Ita cin amana Allah baya barinta saboda ka damu zuciyar ɗan adam. Ai ba haka ba ne ba. Ni duk lokacin da aka zo ga wani abu aka zo da shi, ka gane ko na amana ne, wallahi abin da yake fara zuwa a zuciyata, ni na san ina da imani, Allah na gode ma. Da abin ya zo, ƙwarai da gaske malamin tarbiyya, da abin ya zo muku sai in ce kai, yanzu idan na ci wannan amanar, Allah fa yana nan ya sani, Allah ba zai ƙyale ni ba.
Gaskiya in ka ci amana 'ya'yan mutane.
To Allah ba zai bari ba.
Gaskiya ne.
Ai na ma dukiya da sauran kayayyaki da al'amura na rayuwa, kin gane irin wannan Mai na
Haka ma na wannan. Ko a program ɗin mu muka karu da synopsis.
To baka bi ka'idar synopsis ɗin da aka ce ba kansa ba, akai ka je kai ba daidai ba, kin ga idan ba kai ba daidai ba.
Baka
To cin amana wallahi abu ne mai ruguza ɗan adam, yanzu yanzu nan zai ruguza ka.
Haka.
Kuma wanda kai wa har abada ba zai ƙara da kai a rayuwarsa ba.
Ko kai dogon hannu ko gajere.
Ga shi can yayi shiru yana nazari.
Yayi nazari.
Wato ni wata amana nake tunowa ta makaranta.
Haka.
Wacce ɗalibai za a baka amana.
Ta mutu.
Ka gane? Wato akwai makarantu da za a ga cewa yaro an ba da amana, yaro bai san inda ya sa gaba ba, amma za ga an je an bawa misali malamai amana, wanda Kusan an yi ittifaƙin ma cewa da tarbiyya da iyaye da tarbiyya malamai da iyaye, su biyun nan kowanne, dan wasu ma sai ka ji suna ce ai malamin ma sun ma fi, saboda a wajen su suke wuni.
Ci gaba.
Ka gane? To so da haka akwai abubuwa da dama, misalai da dama da suka faru a irin wannan. Kaga ɗaliba misali, malami wato yana ƙoƙarin wato komawa wani ɓangare daban wanda ba shi aka ba shi amana ya yi ba. Ka gane? Wanda a ƙarshe ka ga wani ɗaliban ma ta zama tana ta tunani, ta yi ta ramewa misali, ta kasa faɗar abin da yake faruwa.
More especially ma a boarding schools, makarantun kwana.
Sai daga baya kaga an zo an gano cewa ga abin da yake faruwa. Ka gane? A zo kuma a zo a samu malamin misali a nusar da shi cewa abin da yake yi ba bai dace ba.
Gaskiya ne.
Wanda wasu za ka ga suna yin ƙoƙarin su tasiri akan abin da suke kan yi, wasu kuma sai ka ga Allah ya taimake su, yaran ba su yadda, Allah ya taimake su ya kare su daga fadawa wannan cin amanar, sai ka ga wani Allah bai sa yayi nasara ba. To irin waɗannan abubuwa akwai wanda in na baka wani labari, labarin yana da tsayi, in na jin labari sai ka so kai kuka.
Kwarai da gaske. Sai ka yi shi a gajarce.
A'a, ka bar dai labarin.
Ana da kakkiyar zuciya.
Ka bar shi ya farin. Amma da aka zo aka zaunar da malamin da gashi ga ita, aka zaunar da su, aka bashi wannan irin ku ne masu irin tsara zance, suka zaunar da shi suka yi masa wannan, wallahi kuka ya dinga yi.
Allahu akbar.
Saboda irin yanayin yanda isa yarinya cikin wani Kuma ga ta ba ta da iyaye ba.
yanayi. Allah.
Iyaye ta Marainiya ce.
Marainiya.
Amma kaga yazo ya sa ta
Abin da aka ce aikin da Allah ya fi so ka kyautata wa maraya.
To yanzu ai a wajen cin amana ma marayun ma sai ka ga in iyayensa suka rasu, in an ga yana da abin duniya sai a zo a riƙe shi sannan a ci amanarsa, a cinye kayansa.
Gaba ɗaya wallahi a durƙusar da shi.
Wallahi saboda a cinye kayansa a durƙusar da
Kwarai da
To wancan ɓangare nake baka
shi.
Kwarai da gaske.
ma nan karatu wanda yake masu ya waɗanda suka tada suka samu kansu, wato suna da shekarunsu ya kai wani yanayi da hankali ya fara zo.
Kina da gaskiya.
To ina ga yara 'yan dagwai-dagwai kuma da suke gida, 'yan yara 'yan ƙanana da za ga wani malamin kawai in ya sa kansa akan wani yaron cewa shi yana jin haushinsa. Ka gane ai? In ya dinga
Gallaza mar.
Gallaza masa da mari da duka.
Wala ba zai mar daɗi ba.
Ka gane ai?
Bara in baka labarin wani cin amana da aka taɓa yi min shi. Akwai mutumin da muke tare da shi. Amini na ne na kusa da ni ne sosai da gaske. Sai wata harkar samuwa sai ta haɗa mu. Ni na nemo shi, na sa shi a cikin harkar. Na ce ga harkar nan, kai je ka kayo ta, kwangila ce, za a yi kaza, za a yi kaza.
Kamar yadda kake saka mu dai a taka kake tsame mu wani lokaci.
A ki bar wannan kuma, kar ki sa jama'a su ce kuma bayan mutum ne mai amana.
To ai to ai gaskiya ne. So nawa ana yin harkoki kan tsallake.
Zan zo wannan labarin. Ya haƙuri hajjiya, kina son ki dinga watso bin kayana wallahi.
Ai garan faɗa.
Jama'a kuma suna girmama ni, suna ganin ina da aba.
Aka da kana san da ita, amma kai shiru kai ɗif.
Ta me? Ke ai kina bakin aiki ko kina gida kina kula da yara. So kina
Oh, ni ce ma ɗakin haihuwa inda ake haifar yara.
So kana ji, sai na kamo shi na ce masa zo ga harkar nan, ka je ka dora mana ribar da zaka dora mana akai. Wallahi tallahi aka je aka yi wannan harkar, aka yi komai, sai aka zo kuɗin sai suke dan neman za su dan makale, ba za su fito ba. Sai na ce masa abin da nake so da kai, ba na son ni in nuna kaina a cikin wannan tafiyar kamar da alaka. Ka gane? Je ka kai ka ci gaba da fighting, ka karɓo mana abin da za ka karɓo mana. Na nuna ba na ciki, amma an san tare muke da shi, amma kuma harkarsa ce. Wallahi tallahi a ƙarshe abin da mutumin nan yayi, da ya je karɓo wannan kuɗin, kawai sai mun mursisi. Abin da zan samu a ciki, abin da ribar da zan samu ta kai wajen 40,000 tawa. Bai fasan hawa bai san sauka ba, amma na rantse da girman Allah haka ya je mursisi ya dafe kuɗin ya cinye su gaba ɗaya. Muna fitar da shi kullum dan ana tare. Sai da na tabbatar na auna shi kuɗin nan sun ƙare gaba ɗaya, sai na tada zance, sai na ce kai ina percentage ina na abar kaza ɗina. Ai harkar ba bari na kai da ita ba, ni na dinga up and down, sai da na je na karɓo kuɗaɗen kaza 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 kaza. Na ce haka za ka yi mun?
Na ce da ba gayyato ka na saka a ciki ba, haka za ta faru a cikin irin wannan rayuwar.
Abu nawa ne ake gayyato mutane? Kai a gaban ka kes nawa aka yanke?
Dan Allah.
Mutum ka gayyato shi cikin abu, zai maimakon ya bari ma ku ci tare, sai ya san yadda ya sabulbule ya kore ka, ya fitar da kai daga cikin al'amuran, shi ya zo ya saka kansa a ciki.
Ƙwarai da gaske.
Abu nawa aka yi wanda mutane sun ce sun daina ma riƙe mutane da amana, sun daina yadda.
Saboda ya amfana.
Hatta kai mutane sun daina yadda zaka kirkiro mutum ka ɗin shi kamar yadda kai ɗin naka. Amma wallahi tallahi ƙarshe Ai sai ya sauke ka daga wannan position ɗin ya hau.
Sai ya zo ya zubar da ku. Yanzu kalli mutane biyu da suka shiga wata harkan nan, da mai ɗoyin nan da ɗayan nan, suna ne kin ga ba za a kama ba. Aka jawo su a jiki, ku zo mu tafiya a cikin wannan tafiyar, me ba su yi mutane sun lalata ta ba ƙarshe.
Gaskiya.
Eh, wancan me wanda kika dinga sa shi dan gyara kansa ya koma yana kanshi. Kin gani haka ba rayuwa take ƙwarai. A kin sani ke kika gyara shi wallahi, ko ba haka ba ne ba? Kiga ya zo a dakal dakal din sa na rayuwa, amma da kika ga wannan abun zo aka saita shi, kika gyaggyara shi, ya koma yana kanshi, yana shiga cikin jama'a, ba wanda bai korafi akan sa ba. Amma da ya shigo wannan tafiyar ba sai da suka dara ta ba.
Gaskiya.
Su ba su amfana ba, kai baka amfana ba, kuma sun ruguje ka, sun kai ka ƙasa. Wasu irin rayuwa ce wannan? Hana wani hana kai.
To kaga mutum ne fa zai tsaye da kai akan hanya dan Allah ya ce ka taimaka masa. Kila kana da wani abun hawan da shi ba shi da shi, kuma yana buƙatar taimako, ka aminta da shi, ka yadda ka ce ka ɗauke shi, amma a hanya saboda cin amana irin na ɗan adam, wai shi sai ya ce kai zai cutar. Na fa kana kaga kana ji Wai sai ya ce kai zai cutar, ila ya ɗan lalibe ma wannan yan 40,000 da kake faɗa, wadda ta lissafin dokin rano da matacce, lissafin dokin rano da matacce, a sa wannan 40,000 ɗin tana aljihunka, ka ɗauke shi za ka taimaka masa, kafin ku je wai shi ƙoƙari ike ci amanarka, ya ɗan lalibe ma 'yan wayarka, ka gane?
Ina jin ka, jina jin ka. Haka yake.
Da 'yan kuɗaɗenka, idan ma ka tsira kenan da ranka.
Ga barista Lawal.
Lawan shi ma zai magana ko?
Shi ma ban san me zai ce ba, shi ma barista tarkace da ban san ma me ya samu ba wayo na. Hello? To barka dai barista.
Ina gaisuwa ga dan masani da malamin tarbiyya.
Muna amsa.
Wala wani mai sauraron ki ne kuma mai contribution wanda shi ma yana tsokaci, kun sha shiri da shi, ya kira ya ce lalle lalle ya kamata mu faɗi kalma biyu akan wannan magana ta amana.
Na wajen babban kamfani.
Na shamaki.
Muna sauraron ka.
Abu guda biyu kuwa, Hajiya Mama. Shine duk wannan taɓarɓarewar amana abu biyu ne ya jawo. Shine na farko, mun kasa kyautata neman arziki, neman kuɗi. Sannan kuma su 'ya'yan da muka samu mun kasa riƙe su yadda shari'a ta ce mu riƙe su. To wannan shine duk ya taɓarɓawa mana maganar amana. Duk lokacin da aka ce in ka tashi neman kuɗi za ka yi yaki halak yaki haram, to kana nan za ka ga ba daidai ba.
Sosai kuwa.
Za a jarabe ka a lafiyarka, wani ba a jarabe shi a lafiya ba a 'ya'ya ko a mata ko kuma a zamantakewarsa.
Da al'umma.
Wannan shine jarraba da Allah yake shigo da ita duk lokacin da aka ce mutum yana neman kuɗi ta kowane hali. Ko da an yi ma istijraji ya samu kuɗin, to sai ya biya wa'ancan bashin wanda bai shirya su ba. Sannan kamar yadda kika faɗa, mutane sun haifi 'ya'ya sun kasa kula da wannan amanar na ta 'ya'yan tasu. To ba ƙaramin tashi hankali ba ne akan wannan rashin kula da wannan amanar. Kamar yadda kin gani da idanki a field work da kika zagaya, yara 'yan shekara 10 suna neman abin da za su ci da kansu, kuma wai suna da mahaifi.
An sallame su, ya an sallame su. Da har sai a maka aure, har a gida a maka aure shekara da shekaru, a baka abinci a ba matarka.
Kwarai da gaske.
Amma yanzu yaro shekara 7 ma sai a sallame shi, a ce ai shi yake ci da kansa.
Je ka ci da kanka.
Ta ina?
Kin ga mu dai ba mu daɗe ba ɗan shekara 50 da, amma mun ga iyayenmu ana ba su ragon suna a gidansu.
Kwarai da gaske.
Ba maganar wai yau da goma su haihu ma a ba su ragon suna, ka haihu da na 10 ana baka ragon suna.
Hakika ma sannan ai na suna.
A yi wa mata ka a tamfa, kai ma a yi maka ɗinkin suna. Saboda iyaye
Kuma a cikin halak za a nemo halaliya a yi maka.
To ba shi sa abin ya fi albarka ba a daɗin?
Wallahi.
Aka zo ne barista.
Kowa yana da abincinsa da ya noma a rumbunsa kuma shi yake ci.
Barista.
Amma yanzu duk kamamar da muka ɗebo ita muke ci.
Wai kuwa.
Saboda haka ya za mu ci kamama ko mu ce kuma Allah ya yi mana kaza? Mu ne za mu bi Allah ko Allah ne zai bi mu?
Kai za ka ba Allah Wane kai ɗinwa?
Gaskiya.
Mu za mu bi shi.
Ai baka isa ba.
Saboda haka wannan shine ɗan little abin da zan ƙara ne muku fatan alheri.
Barista, bara dan ma tambaya da Allah.
To.
A fannin shari'a wannan abin naku shine ake kira da breach of trust ba?
Na'am, shine.
Wai shi yaya hukuncin sa yake neman an je an kai ƙara irin wannan ne, tunda yana cikin sashi ko?
Shi matsalarsa, malamin tarbiyya, tabbatar da shi ne yana da wahala.
Na'am. To.
Shi breach of trust. Amma idan ya tabbata, alkali zai iya maka ɗauri har na shekara 14.
Kamar harka ce ta
Akan cin amana.
Kamar wacce harka ce ta yanayin aure ko zamantakewa, shashanci kamar irin na shashanci, kaga shi ma ai tabbatar sa Ba nan ba ne, sai an fafata.
Shashanci ma dai zaki ce. Ba nan ba ne.
Kuma ba ƙaramin jidali ba ne. Akan mace kawai ake iya tabbatar da shi, amma akan namiji yana zuwa zai yi musu.
To amma barista,
Na.
Na ce duk girmansa duk kankantarsa haka wannan shekarun zai kasance?
Kamar ya girmansa?
Misali yanzu
Ya ci amanar ₦50, shi kuma wancan ya ci na miliyan 1.
Shikenan.
Ko kuɗin.
Zai canza a wajen biyan ranko.
To.
Eh, ka kama yanzu misali idan mutum ya ci amanar miliyan 1, sai alkali ya awardin compensation na miliyan 1.
Ya biya shi diya.
Ya biya. Kaga zai ce in lieu, ma'ana idan ka kasa biya, ka zauna a kurkuku shi kuma wani daɗin shekara 1 wanda za a ɗora akan wancan ɗauri na laifi. To idan mutum misali 100,000 ya ci, kaga alkali ba zai ce masa ya zauna shekara 1 ba.
Gaskiya ne.
Zai iya ce masa sati 1 ko wata 1.
Na dai a samu sauƙi rangwame.
Kuma har haka yake ma a shari'ar musulunci kenan.
Na?
Har haka yake ma a shari'ar musulunci kenan.
A shari'ar musulunci yana da bambanci da shari'ar bature.
To shi ma.
Eh, duk da cewar shi ma yanzu kotun shari'ar musuluncin an shigo da shi cikin abin da muke kira ACJL.
Na gane wannan sabuwar dokar da aka kwaskware.
Ke hukunta masu laifi in ya tabbata laifin a gabansu.
Haki.
Amma abin da baka mamaki, malamin tarbiyya.
Na'am.
Masu da yawa daga cikin mutanen idan suka je kotun shari'a musulunci suna yadda su rantse da Qur'ani ba su ba saboda su tafi, saboda ka rantse tafiya za ka yi.
Rasulullahi.
Subhanallah.
A gabana mutane sun faɗa sun rantse akan ƙarya wallahi.
Da Qur'anin.
Da Qur'ani cewa
Allah ya gafarta mana.
Ko mu'amala an yi ta har ma an san su a kotuna yan damfara ne, amma za ka ga sun rantse da Qur'ani.
Suna wasa da Alƙur'ani.
Allah ka sa mu dace.
Rashin shiga wuta sai dai kasu mutu.
Wannan a gabansa. To shi ne kawai ɗan slide bambancin da kotun bature da kuma a shari'ar musulunci.
To muna godiya barista, bari mu je ga masu sauraro.
To masha Allah.
Ajiya, kin ga wannan addu'ar taki.
Ta.
Allah ya tsare mai tsare mutunci.
Kai?
Kin ga ya tsare kai tsare ma mutunci. Wallahi tallahi.
Ai Allah ya tsare maka mutunci ka gama komai.
Da imaninka.
Wallahi ya tsare maka mutunci, ya tsare maka imani.
To kin ga shikenan.
Ya raba ka da baka ji ba baka To ai shikenan.
Baka gani ba. Duk shine fa zancen. Rantsi da Qur'ani malam wai kai.
Tarbiyya iya shagalinka wajen cin amana, iya shagalin samun hukuncinka.
To ai hukuncin ma ba a san me Allah zai ma ba.
Ta.
Sai abin da aka gani.
Allah ka sa mu dace. Bari mu je ga masu sauraro tunda su ma na ga suna ta ƙoƙarin neman mu.
Zindin mota.
08090420885 layin maza. Mata su kira makan 08066200885. Wato wannan abun mai ake cewa ruwan dare ne.
Gama duniya?
Gama duniya zai wahala kaga wanda ba a ci amanarsa ba.
Babu shi.
Ko ta wani ɓangare.
Gaskiya ne.
Kowa zaka ji ya ce sai dai kowane ya shiru saboda girmanta da kuma bata za ta yi ka faɗe ta ba.
Karɓe ta ba.
Amma da wahala zaka ga a zamantakewar da ake ko wani naka ko a kasuwa ko a unguwa ko a waye baka samu irin wayannan cin amanar ba.
Wani bai ci amanar ka ba. Ya zama dole kenan?
To gashi A'a to.
An sunnanta shi?
Waɗanda suka sunnanta shi ba. Mu je ga layi.
Eh, wanda gaskiya ne ai da matan da eh. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ta wannan ta yake damun wannan. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. An yi lafiya.
Alhamdulillah, mun gode Allah. Da wa muke magana?
To wali da mama da Hamisu fatan alkhairi a gaban su, fatan kun yi sallah lafiya.
Alhamdulillah, mun gode subhanahu wata'ala.
Kuna tare da 'yan mutan Tudun Wada ɗan Kadin Safiya Sa'id Yunus.
To Malama Safiya, ga ki a wannan rayuwa, ga maudu'in da ake tattaunawa.
A gaskiya Malam Wali, duk abin da kuke faɗi wallahi haka ne, mutum za ka ga ka yarda da shi, ka damƙa mai amana, amma wallahi sai ya ci amanarka.
Haka yake.
Wallahi yanzu da ya kaza mace ce miji ya baka kayan abinci, wata ko ta rage kayan abinci ko kuma ta rage kuɗin cefane da abin da ba shi kenan ba.
Gaskiya ne. Ta cuta balbal.
Ko da tattare ta aika gida.
Amanan Ubangiji da haka cuta ba.
Gaskiya ne, gaskiya ne wallahi.
Ko a tattare a aika gida, Wali.
Fatan alheri mu Allah ya tsare mu.
Yawwa, addu'a da nake so ke nan wallahi, ku dinga cewa kuma Allah ya tsare in ana yi din a daina, in kuma an ji a ɗauka ya zama nasiha.
Jinjina.
Da mu haka Ubangiji ya tabbatar da mu a cikin Allah ya jami'e su ya ganar da su.
Amin, Etudun Wada, mun gode.
Kuma jinjinar ban girma gare ta da ta taɓo ɓangaren su na mata.
Gaskiya ranar Asabar sai yau ma an fatan alkhairi, kuma ina korafi kina manta da yan Tudun Wada.
A'a, Ina leƙawa, ina leƙawa.
To kina ji.
Kina bacci lokacin.
Yawa dalla.
Kina son shinkafa ta sauko to kawai ki duko wa yan Tudun Wada da shinkafa.
To ba
Eh, za mu leƙa Tudun Wadar ma har cutar biki in Allah ya yarda.
To Allah ya sa mu dace.
Sai ki ɗago nan ko?
Wato ta yi magana a mu haɗa kawai a wancan layin na mata, mazan ma da su kira mu.
Su haɗa nan?
Ta yi magana wata guda ɗaya ta mata su ma na gida, kamar yadda ta yi magana nan, abin ya ja hankali na da suke kwashi kayan miji, shi ma cin amana ne.
Wala cin sosai ma kuwa.
Bai baki baki ko a sake kai gidanku ko ki wani abu da su ko ki siyar ko ki canja mai. Aminu alaikum salam wa rahmatullah.
Gaskiya ne Hajiya, gaskiya ne.
Yani ta burge ni.
Ta faɗi gaɓar su.
Gaskiya.
Da abokan aiki, barkanku da rana.
Muna godiya.
Ya kuma riga fada ne akan layi.
To. Riga fada, ka ji wannan maudu'i ko?
Ai Wali, na ji abubuwan da kuke tattaunawa wallahi.
Je soyayya nan. Na'am.
A da kuke tattaunawa ya ta hankali na.
Ah,
Amana.
Gaskiya.
Akwai ɓangaren da zan taɓa, za a ga kamar ɓangaren sirri.
Bangaren me?
Za a ga misali mutum kamar abokinka haka, akwai abu ke damun ka a zuciyarka, in ka ga ba ya kamata ka samu ka faɗawa.
Gaskiya ne.
Kana ganin wani abu addinin ka ne, abokin ka ne, ba zai taɓa cin amanar ka ba, sai ka je ka same shi ka ga.
Dan daga muryarka tana ɗan yin marawa. Hello? Oh, layin nasa yayi bindiga.
Ba dai ya tafi ba.
Shashshaƙewa yi wallahi, to kamiya ma yayi gaba ɗaya. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam, sanda zuwa.
Awa, alhamdulillah, suna na Sunusu komai da ruwan kadar mana gabas karamar hukumar Tarauni.
To ga ka wannan rayuwa, Sunusi.
To gaskiya dai cin amana bai yi daɗi ba, dan ni ma bana manta wannan juma'ar da ta wuce.
Na'am.
Kasuwar Kura na sai masara kwano 20 muka ciniki. Wallahi da ya auna mun kwano 11 sai ce mun ya 12, na ce a'a. Da ya ce 12, na ce a'a, abin da nake so da kai mu juye a sake awo, he sai ya yadda, sai ya ci gaba da awo ya dora akan 11 da na faɗa.
Gaskiya ne. A to Sunusi kuwa ba ƙarasa zancen ba wannan kuma, ai sai ka dage ka turje sai an yin. Ko ba haka ba ne ba?
Shi ne aikin da
Eh, na ma fasa siya. In ya tsaya zai ma gadama dan me, tunda an samu tutsin harkar lissafi. An zuba kwano 11, shi kuma ya ce 12 aka zuba. Waya ba zai juye sake ba. Wannan kuma ai kai ka siyar rigimar da kanka. Ko?
Ni ma ta abin a canji na ce aban canji aka da kunkune ashe bai kai ba.
Amma Wali.
Bai kai ba.
Amma Wali.
Na'am.
Akwai wani nau'i Akwai wani nau'i yanzu da ya yi magana
Ai da yawa kai abubuwa fa da yawa.
Gwal. Na'am.
na awo ɗin nan. Ni tambayar da nake so in yi.
To.
Shin tauye mudu za a kira shi ko shi ma amana?
Cin amana, cin amana.
Za ka ga kamar misali rogo ko wani abu. Abubuwa dai masu dan mulmulallu.
Na gane.
Ko tumatir ko wani abu dai haka.
Kashin dankali.
To sai a zo sai ka ga na kasan bai da girma.
Wannan tauye mudu ne shi kuma zaman kansu yake.
To, na saman sai ka ga
Wannan
Ha'inci ko?
Ha'inci da sarraba yana cikin wannan da cin.
An yi magana sa ai kwanaki.
Shi ma kuma ai duk wannan duk a cin amana ne.
Da wuya.
Ai duk iyalan a cin amana ne.
Da wuya, kina ji? Da wuya ga wannan saman ƙato ki tona ki ga
Mammola fa kwanan ake.
Duk iyalan cin amana.
Shi ma duk ƙanana za ki gani.
Mammola kwanan ake fa gaba ɗaya.
Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ana Aliyu Wali da Hajiya Asma'u, barkanku da aiki.
To muna godiya, ga kya wannan rayuwa.
Wanda ce a layi.
Ba so sannu.
Yawan sannu Malam Aliyu Wali.
Mu je zuwa.
Wallahi ai kaga zancen cin amanan nan. Haba, ai cin amana yana da bala'in ƙona rai.
Sosai ma kuwa, sosai.
Ka gane. Wallahi yanzu kaga wani mutum ne. Dan uwansa ya samu lura.
Ya ɗauke shi a gidan shi, ya dinga shi, ya dinga kai shi asibiti ma wankin ciwo har sai da bawan Allah nan ya warke.
Allah sarki.
Amma kaga da ya warke, sakamakon da ya masa sai ya she masa suturu kaf.
La ilaha illallah.
Wallahi ya bar gida.
Ya dira shi da ƙasa.
Wallahi kuwa, kuma ya san shi ya kwashe, sai ya bar shi ga Allah kurin ya
Shikenan, to ya gaggawa ya je neman afuwarsa Muhammad da kayansa.
Wallahi kuwa.
Allah ya kyauta, Allah ya rufa asiri. Amin, amin, amin.
Kuma duk wannan cin amanan wallahi duk shi yake kawo mana waɗannan mugayen abebaɗan da suke samu.
Gaskiya ne.
Wallahi kuwa, saboda mun ki gyara zukatanmu.
Wallahi tallahi, fur fur.
Wallahi to shi isa wallahi Allah ya ban mu da halin mu.
To Allah ya duba mu.
Sai addu'a muke yi, Allah Ubangiji ya yi shiru da mu.
Yana amsawar, yana ansawar, ba a fidda rai da rabon Allah, yana amsawar. Yana fidda ran ai. Ka tsarkake kanka, ba duka aka taru aka zama ɗaya ba. Amin. Allah kai mana dan ƙananan yara ma ai zaka ci arzikin su da tsofaffi tunda ba sa yi ko? To kin gani ba? Kin faɗa wallahi kin ce kusuba kusuba ba ko ina yin ta ake yi.
A'a.
Hello?
Ko ina ga.
Wa alaikum assalam.
Aure ma da sauran.
Wale da kada sun hajiya suna, barkan ku da asuba.
Yawwa, barka dai hajiya.
Kuna tare da Hajiya Amma da Kango Rijiyar Zaki. Na da yawa ta amana, amana ta yi karanci a
Wayyo Allah. Za ku gaya mana hajiya, ku da kuka gajiya kuka ga yau.
Amana za da iyaye ma san amana, iyaye sun amana iyayen su ma suke a yanzu.
Gaskiya ne.
To ma za ma da maji su ci amana, komai dai ya zama amana ta riga ta yi karanci.
Da Allah ba wa 'yan zamani shawara hajiya.
To ai yanzu da shawara zan ba su, to ya kara da annabi su rage su riƙe amana hannu biyu, saboda duk abin da kace kana da gaskiya a cikin dare sai duk inda ka shiga wallahi sai ka fita.
Gaskiya ne.
Gaskiya ka za ta fitar da kai.
Gaskiya ne.
To amma yanzu gaskiya na ce ta riga ta yi karanci, ko kusan zuciya ne, san abin duniya nake kawo matan zamani wannan gadara. Wallahu a'lam. Ubangiji Allah ya tsarkake masa zukatan mu da mu da su baki ɗaya.
Amin.
Amma gaskiya a da akwai aminci. Da wallahi idan miji ya kawo miki abu, ko sadaka zaki, wallahi sai kin tambaye shi ba
Allah sarki. Ka ji alawa irin ta da.
Wallahi sai ka nemi sai za ka yi sadaka a da.
Allah sarki.
To yanzu ba sai a gashi a yi kyauta, amma siyar ba ma kyautar ba ma ba sadaka ba, ba kyautar ba, siyarwa za a kwashe a je a yi.
Ba daɗi.
In yi magana kuma sai a cikin masifa da bala'i.
Gaskiya. To Allah ya rufa mana asiri. Amin. Mun gode hajiya. Amin hajiya, mun gode sosai wallahi, mun gode. Kai, abin ba daɗi fa hajiya. Amma kuma Allah fa ya gaya ma ba fa kowa ne zai kuɗi ba. Shi za fa Allah ya talaka i mai kuɗi, kai kuma ka je ka zo sai ka yi kuɗin kai ma. To ba fa kowa ne zai Ka ci amanan mutane.
cin amanan mutane. Ka kwashe kayan mutane.
Ba daɗi.
Ka ɗauke dukiyar mutane.
Wallahi.
A baka amana ka danne.
Ka danne.
Ba ko wani ma sa tsoki wai akwai wanda ya ce shi kayan Allah ya isa ma yake nema.
Dan Allah ki bari.
Na rantse da Allah, a gabana wani ya faɗa ya ce wallahi shi wallahi Allah in zai samu kayan Allah ya isa ma so yake.
To wallahi ba zai arzikin ba kuwa.
Na rantse maka da Allah. To yanzu wannan kaga da gasken ya gaya maka cin amana yake.
To ai zai iya kashe mutum ma shi.
To.
Wallahi zai iya kashe mutum wannan akan komai.
Sai dai fatan kawai Allah ya rufa asiri.
Amin, mana addu'an na hajiya, Allah ya tsarkake mu.
To ma sauraro, duka duka a nan za mu karkare duba da yanayin lokaci.
Wai ana mantawa da amanan nan in an ce ma amana
Na?
Wallahi suna sani.
Eh?
Kakan manta da ita.
Ai ba ka manta cin amana.
Wallahi kana sani.
Ai ba za ka taɓa manta cin amana ba.
Kana sani.
Ina.
Ka taɓa manta sunanka?
Ina.
A samu da.
A Lahira suke gani kamar wasa.
Ta. Abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana.
Amin. Amin, hajiya.
Allah ka tsare muka tsara mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin.
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin, masoyan manzon Allah.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba. Allah ka kare muka kare al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin, masoyan ma'aiki.
Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba.
Amin. Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi.
Amin.
Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya.
Amin.
Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyayen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki duniya da lahira.
Amin.
Allah ka raba mu da ya zami, ka ba mu yadda zami, ka raba mu da cin amanar kowa.
Amin. Amin, hajiya. Shi kenan, kin ga kin ƙara ma addu'a ciki cin amanan nan ki ƙara mana ita.
Lafiya. To, a madadin kowa da kowa, musamman abokin tiritiri da ma malamin tarbiyya
Hamisu Musa Sidi
Amin, salawararo arba'an alheri.
Sai Adam Adam da muke kasancewa tare a hannu guda dai.
Hamisu Musa Sidin ne ya sada mu da ku. Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa a ci gaba da kasancewa da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ta lafiya.
Zamani ne wannan rayuwa fa za mu gane yaya tafiyar take ciki ne. To ka kamo dala za mu amsa maka karkai damu. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani.